Ina masoya Tarayya, ina masoya Git, ina masoya baban talakawa, baban Abba, Alhaji Mahmudu Isu, mijin Hajiya Malika da mijin Hajiya Aisata. Zaki kai mun gani mun gode. Ina kuke? Ina masu kare martaban Muhammadu Isu? To kun ga abin da 'yan jarida suka wallafa, aka ce yabba sun a gayinsu fa, a gayinsu ba ni da tabbas. Hindatu ta yi rubutu, Hinda Bazum ta yi rubutu, ta ce duk abun nan da ya faru tsohon shugaban ƙasa ne mai daraja shi ne ya ma Bazum kudeta saboda ya kare darajar shi, ya kare kuɗin shi da iyalan shi. To kenan ke Hindatu, dama ku aikin baban naki kenan shi kawai in ya hau ya ci amana wanda ya taimake shi kenan. Dama shi babban gurin shi kenan in ya hau ya talauta Muhammadu Isu. Ta Allah ba tashi ba. Kenan dama shi gurin shi ba wani aiki bane a gaban shi illa ya kama mutuncin Muhammadu Isu ya walakanta shi. A? Muhammadu Yusuf tun kamun tarayya ta zo yana da abin hannun shi. A? Ma'aikaci ne na makamashi, ilimi ya yi mai zurfi, ba ilimi na faske-faske ba, ba ilimi na dubara ba, na filozofi, ilimi ne na aikin hannu na kayi a gani a ƙasa, ba ilimi na filo ba. Kenan ke shirin babanku da ke da babanki da mamaki dukka shirin ku kawai na ku walakanta wanda ya taimake ku, wanda ya ɗaukaka ku bisa duniya, wanda ya ce a zaɓe ku, wanda ba a san ku ba ya sa aka san ku. Babban gurin ku kawai ku ci mutuncin Muhammadu Yusuf. To in haka ne alhamdulillah kenan. In haka ne alhamdulillah, wannan ta zama aya a gare ku da masoyanku. Wannan ya nuna kenan Muhammadu Isu wali ne wanda Allah yake darajanta shi, Allah yake kumye shi, kuma Allah yake son shi. Wali ne na 'yan siyasa. Sai Allah ya kumyata ku. Kuma wannan magana da kike ƙarya kike yi, mu 'yan ƙasa mun san ƙarya kike yi, sharri ne saboda shi ne ya tsone muku ido. To ta Allah ba ta ku ba. Insha Allah in dai muna raye babu wanda zai ci mutuncin Muhammadu Yusuf mai shiru. Insha Allah. Abba Khalid.
Kar suke duk mashayi kaga ya sha giya ya ɓace ka, ya ya ɓacin kana ka ɓace shi gobe ya sake ɓacin ka. Duk inda kaga mashayi kar shike. Mashayi in ya sha sai ya sha maka giya dan ra'ayin kanka ya ci maka mutunci biyan a ce mashayi na. To in ka ɓatai gobe koma wurin ka. Mu ma ko ba mu haɗa ba mu ɗauki kwalabe. Kuma mu ba fo muka haɗi, birena muka haɗi, gaskiya ta muka haɗi tunda da hankalinmu. Ɓacin da suka yi ma isu na gajiya muna ciwo. Kenan ko yi hauka kai ma ka ara hauka ka zan daidai da shi, ku zan duk mahaukata daidai daidai. Tunda ba mutunci, ba mutunci. Kuma kakin aika musu aika isu mu sai mun ɓace su. Kuma gaskiya ta muka faɗa musu, ba mu faɗa musu fo. Gaskiya ta muka faɗa musu tunda cikin hankalinmu muke cikin jin ciwo na mun ka maida musu magana ba cikin hauka ba. Ko ɓaci isu sai mun ɓatai. Wallahi ko ɓaci isu sai mun ɓatai. Kuma Bazum shi ya ci amana kanshi, mu isu bai ci amana Bazum ba. Isu taimaka mu Bazum na yi. Mu badan Bazum, badan isu ba mu ɗaukar Bazum. Ni muka yi da Bazum, mu tun hwahwara mun ce ba mu san Bazum. Tun lokacin da isu ya kai Bazum baka saboda mun kai yawo ba cikin dazuzzuka, wallahi kakin mu samu kan mu talakawa. Wasu suka kubce mana, wasu mun ka samu suka ce ba su ɗaukar jan banza. Ashe maciyan amana na. Babu abin da bamu yi ba mu nan ga Illela kan Arulaman, to Arulaman muka fara samun matsala kai mu har mun ka ɗauki Bazum, har an ka gama zaɓen Bazum cikin matsaloli muke. Da wanda ya kwanta, da wanda ya tashi, da wanda ya mutu, mun maharimi dalili mi Bazum ya kama in ba tsiya ba da abin ga da me aka ce Allah na tuba a sanan gafala tun da dai ita mutuwa Allah na ga kawo ta. Mi ya kama ni cikin ƙasa mu tun Arulaman, tun Arulaman muna cikin matsala har muka ɗauki Bazum. Babu dashin da bamu shiga ba. Maciyan amana, akwai wanda ya ci amana kamar Bazum. Allah kuma ya ƙara cin amana shi. Allah sa in akwai wurin gaba ma ai gaba da shi. Maciyan amana, munafikai, azzalumai. Kuma ba faɗa musu na akai suna cikin gurubkin mutanen.
Mutane na cikin groupe, ni yanzu na ni an ce suna nan cikin groupe. Ni inda admin nika tsege 'yan banza nika suna ji na da munafikansu na tare da su, ya ba su ɗaya na, akwai munafikai wa'annan masu yi kamar suna tare da mu, masu saye da riga biyu. Mun san su, sun san mu. Kuma Allah sai ya ci amana su, ko ci amana Isu, wallahi sai Allah ya ci amana shi. Wallahi ku. Kuma in sha suka yi, mu ma kwalba muka ɗauka, mi kamar mun sha. Wanda sun ka tartsa ma Isu ɓaci, mu ma mu tartsa musu ɓaci. Wallahi kowa ya iyaye, babu wanda bai iya ɓaci ba. Kuma gaskiya muka faɗa musu, ba mu faɗa musu ƙarya.
Assalamu alaikum, camarade Ibrahim, sannu, muna lafiya ko? Barka ku da safiya, camarade, ina fatan kuna lafiya, kuna cikin ƙoshin lafiya. Da wanda kuka cikin faɗin duniya, Allah ya tsare ku, Allah ya kare ku, kuma Allah ya muku albarka. Allah ya tsare ku da tsarin sa, kuma Allah ya kare ku da kare sa. Shugaban mu, gidan mu mai daraja, Ubangiji Allah ya tsare shi, Allah ya kare shi da kare sa, Allah ya rama asiri su ashirin shi insha Allah. Allah ya ƙara mishi haƙuri da juriya. Kamar da Ibrahim Bako, Isu Bako gaskiya ne. Mais ina son ka gane abu guda, kamar da Isu Bako SG. Munafiki shege ne. Munafiki ba ɗa ba ne. Munafiki shi kaɗai sai ya ƙone gari. Ka san kamar da Isu wasu an ta samu su abubuwa cikin kawuna ne, sai a ce shi ke yin abi ne, shi tsohon shugaban ƙasan Bazoum ƙin, sai ya ce Isu ne ya ce, ko ko ina so in yi kaza, mai Isu ya ce da in yi kaza. Haka ya ta haɗa kanun mutane, wasu ba su gane ba, ba su fahimta ba, ba su yi hankali ba, ba su yi lura ba. Haka ya ta samun mutane, yana daddacewa, yana haɗawa. Billahi lazi babu ƙaton munafiki duniya kamar wannan ɗa. In kana biɗan tsohon najadu, in kana biɗan ƙaton munafiki a duniya, ka kai ga wannan mutum, ka tsaya kaf. Ya yi détruire ɗin mutane, in ka ƙiya sai a yi détruire ɗinka. In kuma an gane baka da dogon nazari, sai a haɗa ka, a yi munafici, a haɗa ka da ɗan uwanka, da wanda ya yi ka, da wanda ya yi ma komai, ya yi ma sutura. Hausa su ce ɗa da mantuwa shege ne. Ɗa da mantuwa shege ne. Ɗa da mantuwa shege ne. Haka ya ta haɗa kanun mutane, wasu sun fara ganowa da ya yi ta musu munafici ne da ya gama su ɗan uwansu, abokinsu, amininsu, wanda ya musu wando, ya musu riga. Daga baya ne wasu Allah ya fara ceto kawunansu, suka fara gane da abubuwan da yake ta gaya musu, ya haɗa su. Ba zan gai suna ba, na san mutane da yawa wanda mai girma mai daraja Alhaji Isu Muhammadu ya ce a yi kaza, tun lokacin da ma tsoho yana bisa iko, yake ce a yi musu kaza, sai ya hana a yi bulokin abun, kuma daga baya sai ya komo ya ce Isu ne ya ce a yi, ka a yi ma. Kuma shi ya hana don ya haɗa Isu Muhammadu da sauran mutane, haka ya ta yi. Haka ya ta zalunce shi, mai da yake Allah ba azzalumin sarki ba ne. Da yake kuma addu'o'in mutane ba su taya banza, babu wanda zai wahala dare da rana, safe da maraice, shekara 30 yana bautan parti. Bai yi kwana, bai barci, ka zo ka ce shi ba kowa ba ne, ba komai ba ne. Wanda ke son ya kashe partin, ya halaka ɗan partin, ya halaka ɗan partin, shi za ka ci ko mutum ne, kuma Allah ya barka. Allah bai bari mutum. Haka ne ya ta haɗa kanun mutane. Mai in Allah ya duniya manzon Allah, in muna da rai, in muna shi, duk wannan abun sai mu warware shi daga da Allah da ikon Allah. Dan Allah yana tare da mai gaskiya. Mu mun yi imani da muna tare da mai gaskiya, kuma muna tare da mai gaskiya, kuma muna tare da wanda ke son gaskiya, kuma muna tare da wanda ya yi imani da Allah. Allah ne ke bayarwa kuma shi ke amsarwa a lokacin da ga dama. Ina mu ƴan uwana gargaɗi su yi anniya, su tuna wasu maganganu da ya gaya musu, tsaya su yi nazari su gani. Anya maganganun da ya gaya musu haka nan ne? Dan ni na sani wa'anda ya ta sama abubuwa cikin kai. In ka kiya kuma sai a halaka ka, dole za a iya halaka ka, tunda ka kiya. In kuma an ga kai ce faible d'esprit, sai a sa ma wasu maganganu cikin kai, a ce wani Isu ne ya ce a yi ma kaza, ko ko ina so in yi kaza, mai Isu ya ce a'a. Ina so in yi ma kaza, mai Isu ya ce a'a. Alhali ba Allah tun da ya baka iko, babu rashin ikonka. Ubangiji Allah, duk inda munafiki yake, duk inda ɗan munafika yake, Ubangiji Allah ka tsare mu da shi, Allah ka kare mu da su. Allah ka nisa kuma Allah duk inda suke, Allah ka ƙara tona asirin su dare da rana, safiya da maraice.
Allahi wa barakatuhu. Malamin siyasa, kun ga commune ɗin Abuhama ko wata Gandari, Katayar Gandari. Ana yi musu aiki sosai ko. Lokacin da mun kai kuwa sai Bazoum, sai Mahamadou Issoufou. Ba mu ga komai a ƙasa ba. Ga shi wanga bawan Allah ba mu yi kuwan shi ba ma. An tuna da mu. Aikin da mu yi shekaru da shekaru muna jira, 'yan siyasa sai ƙarya suka yi muna. Gashi yanzu ana yi cikin kankanin lokaci. Kai, wallahi dole mu yaba sojojin nan. Wanga aiki cikin garin Abuhaman aka yi ne. Direct na nika muku magana, ba wai aiki na shekaru da shekaru, yanzu yanzu haka ana yi ne. Yanzu yanzu a haka ana cikin yi ne. Wani aiki sai soja. Wani ɗan siyasa in ba a saci kuɗin talaka ba, me zai yi ma talaka?
Sai daga cikin ɗiyan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wadda aka sani da suna Hinda, ta wallafa wani bayani a cikin wata kafar watsa labarai inda ta nuna cewa matsayinsu na ɗiya ga zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, sun tsinci kansu a matsayin marayu, duk da cewa uwarsu da rai, ubansu da rai. Rabansu da su yi magana da ma'aifan nasu tun a wata ranar 18 ga watan Oktoban shekara ta 2023 da ta gabata. Sun tada hankalinsu sosai game da abin da suka kira halin rayuwa matsananci da uwayensu suka shiga, na ba wuta, ba ruwa, babu cikakkiyar kulawa, bali ya kama su, su yi jiya har su warke. Har an yi wani lokaci likitan da ma ke kula da su aka hana mai zuwa tsawon kwanaki. Sai bayan da muryoyi suka yi ta tashi a game da halin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum yake ciki na kuncin rayuwa. Wannan abu ya sa waɗannan yara sun yi kukan zuci. Inda Hinda ta jagorance su tana mai cewa sun yi lalabe, sun yi bincike, sun yi yunƙurin su gano shi wane ne ke biye da wannan al'amari. Hinda ta ce sai daga baya suka gano cewa akwai hannun tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou a game da wannan lamari. Cikin kukan zuci ta nuna cewa ba su yi zato balantana tsammani mutumin da aka aife su gaba ɗaya baki ɗayansu a gaban shi sun kasance abokan juna. Tare suka kafa shi jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya. Hinda ta kwaɗi tana ƙarawa. Suna riƙe da bayanan sirri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna matuƙar godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, wanda da ikon sana da rahamansa ya yarda ya wayar da mu gari lafiya a cikin ƙoshin lahiya a wannan rana mai tare albarka, Yawmul Ahad, ma'ana Dimanche. Dimanche ta yi daidai da 28 ga wata na 4 Abril, miladiya 2024. Na'am. To, bari in fara da kai maras dalili, da kai da ita Hindar da kake cewa kowace ta. Abin da nake so ku sani, maras dalili, da kai da Hindar da kake cewa, mulkin 'yan tarayya na Mahamadou Issoufou da Bazoum, ba a san adadin mutanen da aka raba su da uwayensu waɗanda suka zamanto sanadiyyan mutuwarsu daga cikin sojoji da jandarmomi, waɗanda su an mayar da su marayu na faffofo, ba su ba uwayensu sai dai alƙiyama. Wasu an raba su da ɗiyansu, sun yi kuka sun zubar da hawaye, ba su ba waɗannan ɗiya sai gobe alƙiyama. Ai ita babu abin da an kai mata tunda ubanta ma yana raye, kuma tana jin labarin an ce ai ga can raye, kuma babu wani matsalar da yake cikinta. Ai kowa ya tabbata duniya ta raida mutum nawa suka zaka daga Najeriya suka zo suka gan shi shina cikin ƙoshin lahiya. Sai dai wannan ta'addanci na irin naku da azizita magunguna da kuke faɗa. Ai ni na ga ma sojojin sun yi abin da wato ake ce ma, mi yake da suna, sakaci ma. Mi as sakaci?
Sun nuna tausayi a cikin lamarin. Ba mu taɓa ganin wanda aka taɓa yi ma juyin mulki ba mu ga idonmu a gwado mutane sun zo inda shike a cikin tele ana gwadi gashi nan shina cikin ƙoshin lahiya in ba gare shi ba. Ai sun kyautata. Wallahi sun kyautata. Eh, sun kyautata. Ko ka taɓa gani kai a cikin rayuwarka wanda aka juyin mulki ƙasar Nijar? Saboda haka wannan magunguna na na shirme, magunguna na na banza, dan tana yariya na bata san inda kanta ke mata ciwo, shi nasa take faɗi wa'annan magunguna. Mutanen da suna nan suna kuka an raba su da uwayensu sanadiyyar mulkin Muhammadu Bazoum na 'yan ta'adda da sun ka kashe musu uwayensu wajen harakar yaƙi daga cikin portar-portar, sun rabu da uwayensu har lahira. Wasu sun rabu da ɗiyansu har lahira, sai dai gobe alƙiyama a yi shari'a. Ita mi an kai mata? Eh, laihi ne ubanta ya yi, aka kame shi aka dakatashe shi, aka ce za a sake shi zuwa wani lokaci. Shikenan kawai. Mutum nawa an masu laihi suna gidan kasu? Duk sun zama marayu kenan. To shi kwasan da ma yake ba ɗaya da irin kwasan da wasu mutane suke na ba. Yana rayuwa ta yadda yake so, kuma a cikin gida, kuma gidan da yake nashi. To mina na Allahi. Sa'annan kuma ai dama mun haɗa muku al-akhillau yawma izin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Duk soyayyar da aka yi ta ba dan Allah ba, to ba za a tashi alkiyama sai kowa ya tsitsine ma juna. Mutum nawa aka ci amana su a cikin Niger? Muhammadu Isu ya ci amana su tare da Bazoum. Mutum nawa? Mutum nawa? Tare da shi ne aka ci amanar Tanja Mamadu, tare da shi ne aka ci amanar Mamman Usman, tare da shi ne aka ci amanar Salihu Jibbu, tare da shi ne aka ci amanar Hama Amadou. Ko ba haka nan na ba? Duk wani fartin da ya mara ma 'yan tarayya ya goya musu baya, sai tarayya ta komo ta ci amanar shi, tare da Muhammadu Bazoum na aka ci amanar shi. To mina na Allahi in ma Muhammadu Isu ya ci amanar shi, mi Allahi? Dama duk taron maciya amana na. Kuma kamata dinu ta dani. In dai haka ma wadda ita taka cewa haka nan na wai, to mina na Allahi, mu ba mu ga laihi ba. Saboda duk ceciya amanonin da ake ma kowa a cikin ƙasar Nijar, da 'yan siyasa da shugabanni da wani iri, duka tare da Bazoum na aka ci amanarsu. To ashe dan an ci amana shi, mina na Allahi? Abin da kake yi na ya ayi maka. Mu ba mu ga laihi ba. Ai shi na sani ce muku tun yaushe na haɗa muku da babban murya cewa ho tarayyar tan ta kasu gida biyu. Shi malami daga cewa babu wani fartin da shi shina na ya nace a lokaci na abbai kai ba. Ai ta kasu gida biyu, akwai bazumiya akwai isuhiyya. 'Yan bazumiya su tsine ma 'yan isuhiyya, 'yan isuhiyya su tsine ma 'yan bazumiya. Mu a wurin mu duk tsinannun albarka na. Ana ganewa? Amma su 'yan isuhiyya su ce 'yan bazumiya tsinannun albarka na. Su kuma 'yan bazumiya su ce 'yan isuhiyya tsinannun albarka na. Mu gare mu mu duka babu na ƙwarai cikinsu. Amma sai mu ƙyale su, yaƙi na nasu su ci kansu. Allah na ya kawo lokacin da za su yaƙa juna, su tsitsine ma juna, su ɗaɗɗebe ma kowa albarka. Cikin gurbikin ne muna ji abin da 'yan bazumiya suke cewa, cikin gurbikin ne muna ji abin da 'yan isuhiyya ke cewa. Wannan kaɗai ya isa ya zama alamar cewa mutanen nan ba mutanen kirki na ba. Saboda haka waɗannan magunguna na na banza, magunguna na na shafa labarin shuni, wanda babu wani tasirin da za su yi ga al'ummar ƙasar Nijar. Mutum nawa ya rasa uwayensa a cikin wannan hare-hare da aka yi ta yi na ta'addancin da suke goyon baya na turawan mulkin mallakar da suka kawo a cikin ƙasar Nijar, Muhammadu Isuhu da Bazoum. Ana kashe ɗiyan mutane sozawa, ana kashe ɗiyan mutane jandarmomi. Mutum nawa an ka kashe cikin Nijar tun daga lokacin Isuhu har zakkuwa lokacin Bazoum? Su ɗiyansu sun rasa suna har abada, sun zama marayu na gaskiya. In ke ubanki shina da ranki ran shi. Uwayensu maza da mata wasu suna nan raye, an raba su da ɗiyansu har abada sai gobe alkiyama. To su komi za a ce musu? Su ko wani iri na su wa'yan marayu na komi na na. Saboda haka in baki ya sa abin da zai faɗa, wato bai sa abin da za a mai san masa ba. Saboda haka muna nan daram. Duk lokacin da kuka hito da wasu ƙananan magunguna, za mu tahi tsaye mu kare martaba ƙasanmu Nijar da martaba shugabanninmu.
Ba za mu taɓa yarda ba, tunda muna fahimta alherin da Allah ya saya a cikin waɗannan shugabanni, musamman ma mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Mutanen Nijar sun fahimci alherin da ya taho da shi, kuma alherin gashi nan yana abkuwa a cikin ƙasar Nijar. Ba mu taɓa raida muna raye da izinin Allah ku ɓata wa'annan bayan Allah. Wallahi sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Saboda mun riga mun san ku azzalumai na, maciya amana kuke, kuma 'yan ta'adda kuke. Mun san da haka. Zamani ya nuna mun gani, mun san huska kowa ta gaskiya daga cikin ku. Da haka babu wani kwalo-kwalo da za a taho a yi muna yanzu. Kuma wallahi ba za mu taɓa yarda ba. Ba za mu taɓa yarda ba muna raye mun san ɗabi'o'inku, mun san halulukanku, mun san huskokinku na gaskiya. Mu ƙyale ku dawo kuna ƙaryace-ƙaryace, kuna ci amanar talaka, har abada ba za mu taɓa yarda da wannan ba. Assalamu.